Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Mutane sai kalubalantar jaruman masana'antar Kannywood suke duba da yanayin yadda ake hango jaruman a ƙasa mai tsarki wanda suke zuwa sauke farali. Wanda mutane suke ganin cewa abin da ya kamata jaruman masana'antar Kannywood ɗin su yi ba shi suke yi ba. Duba da yanayin yadda yanzu a ce wannan lokaci ya dace a ce ba Saudiya suka je ba, sun tsaya ne sun tallafa wa mutane da 'yan uwa da marayu. Duba da yadda ake fama da talauci da kuma rashin abubuwa wanda mutane da dama suke buƙatar tallafi da kuma taimakawa da tausayawa da agaji. Wanda jaruman masana'antar Kano ɗin a sai suka ɗaura ɗamara wajen ganin cewa gwara sun je Saudiya wajen sun ganin cewa sun sauke farali. Wanda mutane da dama suke kiran abin nasu da ya zama gasa yanzu haka, wanda idan wannan ya ji wannan karan, wannan ma sai ya ji wannan karan, sannan hankalinsa zai kwanta. Abin da ya zama kamar biki, idan dai har wannan ya yi to shi ma wannan sai ya yi. Wanda mutane kuma suke kalubalantar hakan, har waɗansu daga cikin jaruman masana'antar Kano ɗin suke batu akan wannan lamari, kamar irin su Naziru Sarkin Waƙa, shi ma ya kalubalanci wannan tafiya ta jaruman masana'antar Kano ɗin da suke yi ƙasa mai tsarki. Fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin menene cikakken dalilin da ya sa suke yaƙar junansu kuma suna kalubalantar junansu a masana'antar ta Kannywood. Duba da yadda mutane suka hango Naziru Sarkin Waƙa ya kalubalanci jaruman masana'antar Kano da dangane da tafiyar su ƙasa mai tsarkin. Hakan ya sa mutane da dama suke tunanin cewa a Naziru Sarkin Waƙan ai gaskiya ya faɗa, waɗansu kuma suke tunanin cewa ba gaskiya ya faɗa ba. Hakan kuma ya ba waɗansu mutanen dama wajen ganin cewa sun gano gaskiya al'amari a dangane da jaruman masana'antar Kano ɗin, duba da yadda Naziru Sarkin Waƙa ya wayar musu da kai a dangane da tafiyar jaruman masana'antar Kano ɗin Saudiya, wanda yake nunawa da cewa a haƙiƙa ba suna zuwa ba ne domin sauke farali, suna zuwa ne domin su ma wani biyan buƙatar su wajen ganin cewa sun nuna wa duniya cewa sun kai kuma sun isa. Amma idan da aikin lada ake so, ya kamata a ce ba Saudiya za su je ba, ɗaukar kuɗi za su yi su ba wa marayu. Idan sun ba wa marayu su ɗan yi taimako ko wanda ya dace a yi a wannan lokaci, musamman wata na neman lada, wanda ga mutane nan suna kwana suna tashi babu abinci a cikunansu, amma kuma ko kun ɗau ƙafa kun tafi ƙasa mai tsarki wajen ganin cewa kun sauke farali, wanda hakan kuma ba har cikin zuciyarku ba, kawai kun yi ne domin kuma ku nuna cewa ku wasu gogaggu ne kuma kun kai, wanda kuma shi Allah subhanahu wata'ala abotarsa ba a yi mai riba. Haka zalika ko da tsakaninka da ɗan adam ne za ka yi mai abu, idan dai har kai domin wani abu ko kuma domin wani ya gani, to haƙiƙa babu kyau a cikin wannan tafiya. To don haka shi yana ganin cewa zuwa makansu da kuma rashin zuwa makansu duk abu ne wanda yake ya zama saɓanin yanayin yadda shi ya fahimta, wanda kuma mutane su ma yanzu suka fara gazgatawa da maganar Naziru Sarkin Waƙan da cewa haƙiƙa ba don Allah jaruman masana'antar Kano ɗin suke zuwa Saudiya ba, suna zuwa ne domin wata manufa tasu ta kansu wajen ganin nuna cuma sun isa. Duba da yanayin yadda jaruman masana'antar Kano ɗin yanzu duka mafi akasarin suna ƙasa mai tsarkin wajen ganin cewa sun sauke farali, kuma suna yin bidiyoyi suna nuna suna can. Wannan bidiyoyi da suke yi suna nuna suna can su ne ma suka ƙara mutane ƙarfin gwiwar ƙin yadda da cewa domin Allah suke zuwa. Idan domin Allah ka ce abu baka so a gani, haka zalika ba ma ka so a yi magana akan lamarin. Amma sai dai su kuma suna yin abin kamar riba riba ne, wanda ɗan adam ma in an mai riba Allah baya so, sai kuma shi Allah da kake nema ka yi riba, to haƙiƙa wannan ba abu ne wanda ya dace. Ka yi abu domin son zuciyarka, ka yi abu ka nuna riya, to babu riya a cikin aikin haji, ana yi don Allah ne, haka zalika ana yi domin Allah ya kira mutum. In kuma kai abin da ya zama saɓanin hakan, to akwai ƙalubale a gare ka ƙwarai da gaske. Ku ci gaba da yi mana comment da liking don jin za a ci gaba da ƙalubalantar su ko a'a.